Abin da ya sa wai ba ɗansa ba ne ba, kawai shi ya ga ɗan gashi nan da hanci zankale ne, shi ko ya kawo dai ma'ana dai wai ya ce ko ya yi kama da wani, wannan bai yi ba. Domin wani ya zo gurin manzon Allah yana tuhumar matarsa cewa shi balarabe ne fari, ita balarabe ce fari matarsa, sai suka haifi ɗa mai duhu. Shi ina shi bai gane haka. Kaga ai da a lokacin ka san farkon musulunci ne, duk a irin wanda su kamar su Sharif ɗin nan, duk a sanin farkon musulunci ne, dole za ka dinga samun abubuwa na jahiliya. Wasu sun shiga musuluncin amma wani abun bai taɓa fita da gare su ba. Saboda haka sai ma za a ce da shi, a ya ce eh, ya ce ai ɗan yayi duhu, shi bai yadda ba, shi bai yadda ba. Shi ne annabi sai ba shi misali wanda zai iya ganewa. Ya ce da shi, kana kiwon raƙuma? Ya ce ina kiwon raƙuma. Sai ce yaya kalar su? Ya ce jajaye ne. Sai ce a ciki babu mai launi kaza? Ya ce eh, akwai mai launi kaza. Ya ce to da shi raƙuman da raƙuman jajaye suka haifi mai launi kaza. Ya ce ai ai ana samun irin wannan, me ba a cikin jinin wannan raƙumin ko raƙumar akwai mai irin shi ma, shi kai ma a cikin kakanni. Domin ka san an ce al'irku da sa jijiya, kana iya haifar ɗa ya zama kamar su ɗaya da kakansa na uku. Kai ba taɓa ganin kakan naka ba, amma kamar su ɗaya. Da wani zai zo ya kalle shi, zai kamar su ɗaya. Kakansa na uku. Ai saboda haka jini yake. Wani ma sai tsakanin Annabi Ibrahim da manzon Allah kakanni nawa ne? Amma lokacin da mai ilimin tsafa sauro, lokacin da suka biyo da mushrikan Makka suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar, da suka zo wajejen kogon Hira, sai ya ga sawun manzon Allah, shi wannan sai ce kai, sai ce wannan sawun, ya ce irin sawun mai wannan sawun jinin Annabi Ibrahim ne. Yace sawu da yake makamu Ibrahim, wannan sawun mai wannan sawun daga wancan sawun ne. Kaga kaka nawa ne, amma sai gashi wani abu ya fusgo. To kana iya haihuwar ɗa bai kama da kai ba, bai kama da matarka ba, amma ba mamaki ya kama da kakanta na huɗu, ko kuma ya kama da kakanka na uku. To shi kawai shi wai tun da an haife shi mai duhu, kawai sai ya sa shakku. Shi ne annabi sai masa bayani. Kaji shi ya san na raƙuma ɗin, amma bai san na mutane ba. Sai to an yi masa bayanin wannan, to sai kansa ya waye. To kaga manzon Allah sai ya masa misali da abin da ya sani. Kiwon raƙumi yake yi. Sai ka masa bayani da abin da zai gane. To haka, to wannan, to shi ma idan mutum ya yi irin wannan, ai ba zai abin nan ba. Ka san irin wannan haka munafukai. Haka munafukai ai suka nema su taɓa manzon Allah. Shine karatunmu na karatun da muke yau. Munafukai. Wannan wanda zan faɗa yanzu tana da alaƙa da karatunmu na ta maganar cewa rashin kama ko wani yanayi ba zai sa. Kuma yana kama, yana alaƙa da karatunmu na gobe, yanda munafukai kullum burinsu ya za su cutar da manzon Allah, ya za su tayar masa da hankali, ƙiyayya da suke wa manzon Allah. Da cikin ƙiyayya ɗin, an san Zaidu ibn Haritha ko? Wanda sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah ina matuƙar son sa saboda halacci da ya nuna manzon Allah, da kuma irin soyayya da yake nuna manzon Allah. Har manzon Allah ya yi ce shi ɗansa ne, ya tabanni da shi. Aya ta sauka ta soke yin tabanni. Amma manzon Allah yana son sa. Sannan kuma ga kuyan Ummu Aiman, kuyangarsa wanda ya gada a wajen mahaifinsa. Ita ma manzon Allah yana matuƙar son ta, saboda yadda take son manzon Allah. Ta kula da manzon Allah. Tun tana ƴar yarinya, ita ke ɗauko manzon Allah yana yaro, ta dinga yi masa waƙa. Kuma sai suka shaƙu da manzon Allah. Kuma har manzon Allah ya girma tana son manzon Allah. Kuma tana, manzon Allah ana aiko shi ta yi imani da shi. Saboda annabi shi ne, shi ya gaje ta a wajen mahaifi, ya yanta ta.
Sai ya haɗa ta da Zaidu. Yana son uwar, yana son uban. Sai suna san da to tsananin san da yake musu, sai suka haifi Usama. Manzo Allah sai yake mutuƙar son Usama. Idan za ka samu a cikin hadisi ma wani abu ma sai a ce Hassan da Usama, ko a ce Hassan da Husaini, ko jikokinsa kenan, ko a ce Hassan da kuma Usama. Ina matuƙar son Usama ibn Zaid, manzo Allah. To amma Usama da aka tashi da ya fito, sai ya fito da kamar ɗan duhu duhu. Sai munafikai wanda dai a ɓata manzon Allah sai aka fara kai, wai yaya Usama ya zama irin haka ne? Kaga ya ɗan yi duhu duhu fa, kuma a ce ga bai kai farin baro, bai kai farin fatarsa ba. To duk labarin da ake kuma manzo Allah duk yana ji, kawai dan a ɓata masa rai. Amma annabi bai taɓa yin magana ba. Amma irin kus kus na munafikai, tunda munafikai ai su ka san wanda ya iya makirci ba zai fito da abun kai tsaye ba. Da za su ce ko Usama ba dan to kaga an kama su, ba su yi haka ba. Kamar yadda suka yi a kisa na Aisha za mu zo Allah ya yarda. Saboda ka sai to yanzu ka wai kaga Usama, kaga shi uban, kaga shi. To wannan lamari dai ya ba Allah ne sun lamarin. Kaga ai shubha ce, shi bai ce a to irin waɗannan ko ina zamanin annabi. To wata rana sai ga wani mutum daga wani gari, waɗanda suka san ilimin wannan ilimi na sahu, suna ganin mutum, suna ganin ƙafarka ko hannun mutum ko za a ce wannan daga wannan yake. Sai wata rana Usama yana bacci a masallaci da shi zai na bacci, kuma duk sun lulluɓa, kowanne ƙafafunsa ne kawai suka fito. Mutumin shi ba ɗan Madina ba ne ba, bai san kowa a Madina ba, kawai sai shi masallaci ana ga manzon Allah ga sahabbai, kawai sai ya kalle su, ya ce kai, ya ce me wannan kafar daga jikin me wannan kafar ne? Ya ce zanen wannan kafar daga wannan kafar ne. Kawai shi samu yake ciki, maza Allah sai da munafikai sun ji kunya. Shi ba ɗan Makka ba, ba ɗan Madina, kawai zuwa yi, amma yana sai ce wannan mai wannan kafar asalin sa daga mai wannan ne. Shi ya san ilimin, yana ganin zanen, ya ce wannan kafa daga wannan kafar ne, ba na me wannan uban wannan ne. Shi wannan uban wannan ne. Kawai shi ba ruwansa kawai. Shi iliminsa kawai ya faɗa shi kenan. Ba ruwansa, maza Allah sai ya dariya. Maza Allah ya yi farin ciki da haka. Daga sannan ba munafikin da ya ƙara magana. A to ma'ana abin da ya sa akan da na koro wannan magana, kaga na koro bayani kan cewa akwai wasu al'amura da suke faruwa in an je ba za a yi li'ani ba. Kamar mutum ya nuna kan cewa shi ba cewa tana zina ba, kaza ne. Har ma akwai wata mas'ala ma ta fiqh. Akwai wata mas'ala a cikin babin li'ani malamai suke tattaunawa. Da miji zai ce ni ban ce ta yi lalata ba, amma wannan cikin ba nawa ba ne. Akwai mas'ala a cikin fiqh. Yace ni ban ce ta yi lalata ba, amma ni dai wannan cikin ba nawa ba ne ba. To a nan abin da malamai suke cewa a nan shi zai yi li'ani, amma ita ba za ta yi ba. Ita ba za ta yi ba. Akwai masalolin li'ani malamai suka tattauna. Tunda shi ya ce shi bai ji da taura mai ma'ana kamar yana so ne kan cewa shi wannan cikin sai dai in ma shi bai ta lalata ba, sai dai in ma ko wani shubaha ne ya shiga cikin wannan cikin. Ma'ana akwai magana mai ma'ana ko shubaha ne ko lalata ta yi, shi dai bai tabbatar ba. Ko shubaha ne cewa cikin na wani ne ya je kwanta masa shekarun da suka daɗe, a'a cikin a rafin ɗinta aka yi, ko kuma an mata wani abu ba ta iya sani ba. To shi dai kawai dai bai jefe ta ba. In yi irin wannan magana, to malaman fiqh suna da magana. Akwai hukunce-hukunce na li'ani, babi guda ne a cikin ilimin fiqh. Yawa. Na ga an tambaye
Kan maganar DNA.
akan magana DNA.
DNA. Idan har kin sa kuma da ciki ne mazaje da yawa.
Idan
Idan macen da take da ciki ta je mazaje da yawa, wannan yana da ciki, wannan yana da ciki.
ban gane ba, ta yi me?
Ga misali, yarinya ce aka yi aure, sai aka samu ciki.
Eh.
Da aka kawo
Eh.
Ya za a yi a tabbatar ya yi abin nan? Ya za a tabbatar ya yi abin nan? Amma kaga irin wannan ɗin nan ba ma ki ijtihadi a ce a yi, domin babu nassi da ya ce idan mace in mace aka rasa wanda ya lalata, in mace mutane yawa suke lalata da ita, to Allah ya ce ga hanyar da za a tabbatar da akwai wannan nassi, to ba za a yi haka ba. Amma wannan babu nassi. Saboda duk ba abin da babu nassi, ijtihadi yana iya shiga. Amma abin da nassi ya riga ya yanka, to wannan dole sai dai a tabbatar akan nassi. An gane ko? Misali kamar yanzu wani abin da na faɗa, misali hanyar da ake cewa tabbatar da zina shine mutum huɗu su gani ko ikirari ko me. To kaga mutum ba za a zo a ce a yanzu a zo a auna farjin mutum gani ta duk ba za a yi wannan ba. An gane ko? Tunda shi nassi ya riga ya kayyade yadda za a yi. Amma abin da ake na ijtihadi wajen bincike, to duk wata hanya ana iya bi. Allah ya gane da mu. To shi Allah ya ce walau la fadlullahi alaikum, da ba dan fadlan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da jin kansa. To ina jawabu laula? An shafi. Me yasa aka shafi? Saboda abubuwa ne da yawa za su iya shiga ciki. Domin da ba dan fadlar Allah da rahamar Allah ba, an gane ko? Wato da ba dan fadlar da ya sanya muku wannan, yadda kan cewa miji da ya ce da ya gama tana yin lalata, ya ce ta yi zina, ba za a yi masa me haddi ba. Mace da ke ganin kan cewa sharri aka yi mata, ba za a yi mata haddi ba. To ga wannan ai fadalar wace ce wannan? Fadalar Allah ne. Kaga da ba dan fadalar Allah da mana ba, to da kun samu matsala, da kun kunyata, da miji ya samu damuwa. Ka gane? Domin da ba za ka ba sai an masa haddi. Ko kuma da ita mace, da wasu mazan sun wa wasu mata sharri, da wasu sun wa wasu mata sharri, da wasu matan sun riskarwa da wani mijin da ba ɗansa ba. Domin da ba don haka ba, za a yi masa bulala ne. Kuma aka yi masa bulala ƙazafi, kuma wannan shi kuma dole ya yi mai. Amma fadalar Allah, Allah sai kawo da za a yi. Wa anna Allah tawwabun Hakim, ita Allah mai karɓar tuba ne kuma gwani ne cikin hukunce hukuncensa. Ina cikin gwanintarsa yadda ya kunta muku li'ani ga Allah ya gane da mu. Kuna ganin wannan daman ita wannan kisa inda zai jawo bil ifki, daman rabi muka karanta. In Allah ya da gobe idan muka karanta ragowar ayoyin, sai mu kisar da baki ɗaya idan lokaci ya ba mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an